Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci da kuma har ta zamanto jama'ar kasuwar Dawanau suka zaɓe ni a matsayin shugabansu. A wannan gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne, ganin an zaɓe ni ne domin shigo in ba da gudunmawar da na ga zan iya bayarwa, kuma mu bawa wanda za su karɓa su ci gaba da wannan abubuwa. Alhamdulillahi, tun daga lokacin da aka ce an zaɓe ni, na san wannan ba ƙaramin nauyi ne aka ɗora min ba. Illa dai a zo a yi min jaje ma, ganin aiki ne jajawur a gabanmu. Na farko shine kasuwa ce da take ansa sunanta a idon duniya a ko'ina, kasuwar abinci wadda yake ba mu da ita irinta, mai girmanta, mai faɗinta, mai yawan kayanta a cikin nahiyar Afirka. To gaskiya wannan ba ƙaramin aiki ba ne, ba kuma ƙaramin jajircewa mutum zai yi riƙon wannan abubuwan ba. Na farko, na ga gaskiya ni kaɗai ba zan iya wannan aikin ba, ban samu taimako na 'yan kasuwa ba na farko kenan, da masu ruwa da tsaki, da wanda kuma suke da ƙarfin jari a cikin kasuwar abinci. Abu na biyu shine mu samu taimako kuma daga gwamnatoci na ƙaramar hukuma da jiha da ƙasa baki ɗaya, wato federal government. Na uku, mu fita zabari wajen NGOs, a manya-manyan ƙungiyoyin duniya da suke da alaƙa da kayan abinci, ta yadda za su shigo da tallafa wannan kasuwar ta ansa irinta a cikin duniya. Alhamdulillahi, tun da aka zo kan wannan karagar mulkin na kasuwar Dawanau, Allah ya ba mu iko kuma da ikonsa muke tafiya. Abubuwa suna bijirowa na alheri da na ci gaba, ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Kuma muna samun goyon baya daga wurare daban-daban, musamman 'yan kasuwanmu da gwamnatin jiha da duk da gwamnatin tarayya da kuma wanda na faɗa gwamnatin ƙasashe da NGOs da dama. Wannan mun gode wa Allah, ganin an kalli lamarin kasuwar Dawanau kuma Allah ya shigo al'amarin. Mun gode wa Allah ta wannan ɓangaren. Abu na biyu, dole ne mu sa ranmu ko kuma mu sa zukatanmu a muna da nufin za mu gyara, mu kawo abubuwan da suke na alheri a kasuwar. Wannan shine ƙudurinmu, ganin mun zamanantar da wannan harkar tamu ta abinci fiye da yadda ake yin ta a da baya. Gaskiya dalilin da isa kenan muka kira ga mutane akan za mu shigo wannan abun ne domin mu ga kasuwarmu ta ansa sunanta a matsayin kasuwa ta abinci ta duniya ko kuma ta Afirka, kuma a wannan gari da Allah ya albarkace mu da shi na Kano. Gari ne mai albarka, gari ne mai tarin al'umma, gari ne da aka san shi ya shuhura akan kasuwanci tun a Trans-Sahara Trade. Mun san ciniki na da aka yi na ba ni gishiri in ba manda, wanda yake muna da alaƙa da duk ƙasashen da suke Afirka da wasu da suke cikin nahiyar Larabawa ta kan harkar abinci da yanayi na kasuwanci da aka saba a nan jihar Kano. Kowa ya san haka, kuma mun ga yanayin da muke tafiya. Idan ba mu zamanantar da wannan harkar ba, wa mutanen nan na Indiyawa da ƙwarori da kuma 'yan Chinese masu zuwa su sai abinci su fitar da shi waje, to gaskiya za mu zama sun ƙwace mana abin kamar yadda aka yi cinikin gyaɗa da auduga da wasu abubuwa. To alhamdulillahi, shigowar mu ta samu zaburar da matasanmu da masu ruwa da tsaki akan su fujiro da harkar da za su fara fita da kayayyakin nan zuwa ƙasashen waje. Wannan shi ne ya sa kira ɗin da ake ta yi na da kiran da ake yi a yi mana tashar tsandauri a jihar Kano da kuma wasu nahiyoyi na jihohi na arewa, ganin yadda Legas ake samun cunkoso a tashar jirgin ruwa da tashar wani abun nan, ta sa har an ƙaddamar da tashar tsandauri a nan Zawaciki, wadda ake kiranta Dala Inland Dry Port, wadda take tasha ce ta origin and destination na Kowane kaya da zai iya zuwa daga duniya. Abu ɗaya da nake son in kira da ita gwamnatin jihar Kano akan matsalan ba akan gwamnatin tarayya da ƙoƙarin ƙarasa wannan titin dogon da zai ringa ɗaukan kayan nan yana kai su zuwa cikin tashar jirgin a ruwa da take Ikko. Saboda mun samu kanmu a cikin yanayi da aka cire tallafin mai, wanda yake kuɗin dakon kayan nan daga nan zuwa can yana ba da wahala, kuma yana da tsada, kuma yana daga cikin abubuwan da kayan abinci suke ƙaruwa akan wannan al'amarin. To, ala ayyu halin, a shigowar mu cikin mulkin nan ta janyo abubuwa da dama, ta sa mutane suna ganin ashe har ma za a iya wani abun da ake ganin da ba zai iya yiwuwa ba. To wannan godiya ce muke wa Allah ganin yanayin da ake ciki, da kuma fatan Allah Ubangiji ya sa wannan yanayin da muke ciki wanda za su karɓa a wajenmu ya zama sun ɗora akan abin da muka yi. Abu na gaba shine kan zancen da ake a halin da ake ciki yanzu na hauhawar tashin farashin kayan abinci. Allah Ubangiji ya sani 'yan kasuwa suna da kyakkyawar alaƙa da masu sayan kayan abincinsu, ba ma irin kasuwar Dawanau, ganin mutanenmu ko da wani lokaci da 'yan kasuwanmu duk inda suka je ƙoƙari suke su ga yaya za su samo abincin da za a zo a sayar da shi a nan kasuwar Dawanau. Babu jihohin da za ka je a cikin jihohin da muke sayan kayan abinci inda ba za ka samu ɗan Dawanau a ciki ba. Yawwa, wannan gaskiya ba ƙaramin alfahari ba ne, ba ƙaramin kuma jajircewa ba ne wajen mutanenmu, wajen Kanawa da kuma wanda suke harka ta abinci. Saboda kasuwa ce da ta tara duk wani nau'in mutum da ka sani a Afirka da duniya. Yawwa, muna tare da shi. Ganin haka ne dole ne ya dace mu ga ta ya za mu tallafa wa jihar, ƙaramar hukuma da jiha da kuma ƙasarmu baki ɗaya. Ganin in gwamnati kaɗai za ta riƙi kasuwan nan da muhimmanci da kuma abun nan, to wallahi zancen abinci ko wani abu wallahi yana kan gaba akan ganin mun wadatar da ƙasar nan da abinci. Abin da dai nake ta kira ga gwamnati shine ta shigo ta sa jari akan harkar noma. Harkar noma ita ce kaɗai yanzu abin da ya rage mana. Ita ce kaɗai abin da ya rage mana tsakani ga Allah, saboda yanayin da ake ciki akwai firgici, akwai ban tsoro ganin yanayin yadda duniya take ciki, ba yanayin yadda mu muke ciki ba. Wannan kuma yana da long term effect, yana da dogon zango ganin yanayin da ake ganin duniya tana shiga na neman shiga ƙarancin abinci. Don haka kowace ƙasa yanzu kowane yanayi yana shigowa tana ganin menene muhimmancin abin da ya fara sawa ta dace ta yi akan harkar kayan abinci. To wannan shine abubuwan da suke sa mu kanmu muka ga wani irin gudunmawa ce za mu bijiro da ita wadda har za ta sa mu ga mun tallafawa marasa ƙarfi na cikin jihar mu da kuma cikin al'ummar da muke zaune da ita. Shi isa muka ga ya dace da mu sa 'yan kasuwanmu da su ƙoƙari mai kwabo, mai ɗari, mai kaza a tattara kayayyakin abincin da aka ga za a iya ba wa hukuma wanda za ta iya ba wa mutane masu ƙaramin ƙarfi. Wannan shine abin da ya faru a ranar Juma'a, ya sa muka danƙa wa local government kayan da ta Dawakin Tofa ƙarƙashin muƙaddashin shugaban ƙaramar hukuma a Suraj Cedi ya karɓi kayan kuma ya danƙa su ga shi shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa na riƙo, ganin kayayyaki ne da muka bayar da za a ba wa da 'yan kasuwanmu da wasu jama'ar kuma da suke gari da abin nan suka tallafa don a ba wa jama'ar wanda suke da buƙata a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da jiha baki ɗaya. Wannan alhamdulillah mun ji daɗi gaskiya, kuma muna kira ga masu hannu da shuni da wanda suke da dama da su fito su yi wannan al'amari, ganin wannan al'amari shine zai ɗan sauƙaƙa raɗaɗin da ake ciki na matsi da yanayi na tattalin arziki da ake faruwa da shi a halin yanzu. Abu na gaba nake son yi godiya ga ita ƙaramar hukuma da kuma gwamnatin jiha da take da concern akan mutanenta, ganin haka ne kaɗai zai sa a fita. Kano tana da Ƙima, tana da yawan al'umma, tana da duk wani abin da baka tsammani na da yake da muhimmanci a tattare da jiha. Don haka dole ne wanda zai shugabance ta ya zama mai kaifin tunani da mai kaifin basira, kuma wanda yake alhamdulillahi a wannan abin ya zama yana daga cikin abubuwan da ake son a rage mutane raɗaɗi na harkar kayan masarufi da yadda abubuwan nan suke ciki. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, Allah Ubangiji kuma ya sa abubuwan da muke a halin yanzu su zama masu amfani a gare mu da al'ummarmu da jihar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.